Bai min komai ba. Ya yi mulki shekara 8, na gaya maka, as vice president. Kare da akuya an naɗa a ƙasar nan, an ba su mukami, ministoci, an ba mutane board chairman, board of parastatal, ba naɗin da ba a yi ba. Ni Alhaji Umaru Kakule ba taɓa naɗa ni komai ba, ba taɓa bani kongila ₦1,000. Ka san ₦1,000 ko? Ni fa kamun a san ni fa kongila nake yi. Aka yi mulkin na aka gama, kongilan ₦1,000 duk na duk Adama da duk wani ɗan gida Atiku wanda ya san menene alaƙa na da Atiku da gwamnati, in yana da shaida akwai kongila da Atiku ya ban ta ₦1,000. Ka san kongila abun takarda ne, baya koya. To ya fitar da ce min ga kongilan da Atiku ya bani na ₦1,000, shaida. Kuma in ya manta ya fito ya faɗa, ya ce wuri kaza Atiku ne ya bani na gina ko na share ko na wanke ko na fenta, ya faɗa. Na kalubalanci duk wani mutumin da ya san na gida Atiku, ko waye shi.
Wannan ita ta haddasa gabar da ke tsakanin.
Ɗaya kenan, na nuna maka ɗaya daga ciki. Ai ba bawa ba ne ni ba, ni ɗan mutum ne. Ubana da yana da rufin asiri tun jahiliya da arziki a gidanmu. Ba zan je yin bauta a gidan wani a banza ba. Ci gaba nake nema, ban karu ba. Ina son gaya maka, an wuce wannan fa, na yafe, ban damu ba, na ɗauka ƙaddara ce. Ƙarshen tafiyan Allah ya zo ya saka mini. Da muka zo, Boni Haruna ya ci min mutunci akan maganar zan yi ciyama a Jada, ya kore ni, ya ce ba za a bani ba, a sai arziki ne ke kirana ba zai, kuma Allah ne zai raba ni da EFCC. Shikenan suka kore ni, na tsallaka na tafi PDP mai bindiga, na jona surke na Nyako. Muka gwabza yaƙi da su Atiku da su Boni a wata 3, muka yi musu rugu-rugu, muka yi musu wawan kaye. Kana ji ko? Aka kafa gwamnati. Announcement na farko, abinda Nyako ya kira ni, zo ya ce mini ga mukami, abinda ya tura ni a gidan Aliwalga, ya ce ga chairman na local government din Jada, gwamna ya ce a baka, ga development area guda biyu, ka kawo waɗanda za a bawa.
Duk kai kaɗai?
Billahi lazi la ilaha, Alhaji Walga bai rasu ba. Ga Bala Buba Jada yana nan shaida. Bala Buba Jada yana son chairman Gambo Garamba ya faɗi zaɓe member. Ni na zo na ce a'a, ba zan yi chairman ba. Na tsaye da wani yaro na Gambo Garamba, member House of Assembly, an kada shi zaɓe, yana da mabiya a baya. A bashi wannan chairman tun da wata 3 ne, ya ɗan warware wahalan zaɓe. Sannan waɗanda suka bi shi nan, musamman iri can bamu nan da ake musu gori sun bi Bafulatani, ya yi musu alheri, eh? Da wannan ofis ya wanke kansa, ni ma ya wanke ni. Kaga in ya kawo alheri ya basu, mutane su ce to da shi kun ce kaza kaza kaza, to ba ga alheri ta same mu ba. Ce a bawa Bala, na ce a bawa Bala Buba Jada development area a Ambulo. Ni na raba wannan mukamai. Aka ce gwamna ya ce sai na ce a babu, ba zai yi ba, ai ga abin da ya dace. An ce shi kenan, sai ya ce to a bani advisor youth empowerment. Ka duba ba, an kafa wata gwamnati wata 3 ne bauta ba, ni nake zaɓen abin da za a yi, ni nake nada mutane. Aka nada, aka bani advisor.
Bayan an ma wulakanci a
Ya ba min wulakanci a gida a tuku shekarun da na bauta a banza. Na samu ɗaukaka a ƙasar nan, na samu mutunci a ƙasar nan, na samu daraja a ƙasar nan, na samu arziki, na yi suna, na yi rufin asiri. Allah ya raba ni da masifan gidan haya. Albarkacin Nyako, Allah ya saka masa da alheri, Allah ya barkaci zuriyarsa. Ina son gaya maka, na samu wannan dama a siyasa, amma ba gidan Atiku ba. Amma ka duba, ni don son Atiku, duk da abin da ya mini, Atiku bayan ya faɗi ya shiga siyasa duniya, ya dawo bayan shekara 4, 2011, ya zo ya ce zai tsaya zaɓe na shugaban ƙasa ko baya PDP. Ya riga bar PDP ya tafi AC. Yana so ya dawo PDP. Mutanen PDP suka ce a tata ba zai dawo ba. PDP Adamawa ta ce a'a, ba zai dawo ba. Ni kuma Alhaji Umar Kakule, ni na kafa executive na Jada. Yaran gidana irin su ya mai samari, irin su Musa Alhaji Yaya, Musa Alhaji haka mai gidana ne, su ne shugabanni a cikin party da na nara. Na zo na kira su, na ce musu ga masifan da yake tafe, amma ko za a kashe mu, za mu yi wa Atiku wannan kara. Dole mu buɗe jam'iyya, Atiku ya tsaya, ya shiga, ya zo ya tsaya mana shugaban ƙasar nan.
Tun da ɗanku ne.
Tun da ɗanmu ne. Billahi lazi, Suka ce suna tsoro gwamnati za ta ɗaure su. Na ce a'a, kama ɗaure ku da ni za a ɗaure ai. Ba wanda zai muku komai, duk abin da ya same ku ina wajen. Na zo na buɗe jam'iyya da ƙarfi da yaji, na yi wa Atiku rijista. Zan je Kojoli in sa shi a rigodin nashi, aka rusa mazaɓan Kojoli ɗin, executive na wurin gaba ɗaya aka kore su, ya zama ba executive. Ni na dawo da Atiku Jadawan da yake da rijistan PDP yanzu nan, ni ne na dawo da shi Jadawan. Na masa rijista a Jadawan don shine ward nashi na asali. Da ya zo Jadawan za masa rijista da farko matukuna, suka nemi wuri suka tare. Sai na nemi Jadatu don dokan PDP ta ce idan kana da gidan haya ko wani kamfanin ka a ward ma kana iya rijista. Sai muka duba John Hall tana Jadatu. Sai na ce Musa, an jan tare Jadawan, an tare Kojoli. Sai na koma Jadatu din, sai na kira Alhaji Musa. Da yake shi dan ta'adda ne, shi kam bai da tsoro. Shi kam muka ɗaure magana da shi, ya ce akan Atiku ko an yanka shi bai da asara. Billahi lazi mutumin nan ya yi rijistan Atiku a cikin PDP. Akan wannan mun je har kotu da su ku gama. Akan wannan aka kore ni advisor. Akan wannan aka kore ni a gwamnati, aka kore ni a advisor. Malam, ina gaya maka.
Wanda ka samu bayan ka rasa.
Wanda na samu ganima, wanda alfarma da gatan da ya koyi mini. Ne sacrificing wannan office da alfarman da ya koyi mini. Na taimaka Atiku akan Atiku. Muka tafi muka yi gwagwarmayan yaƙin Atiku. Muka je Jonathan ya kada mu. Ka fahimta? A bayan mutunci na ya ciwu, muka zo muka shiga wasu harka da su. Na samu matsala akan harkar. Na yi asaran dukiya bai kasa naira miliyan 50 ba. Na nemi su taimake ni tunda su suka sani harkar. Gashi ta kamin asara, suka ce ba su. Inda riba na ci zan zo riba riba da su ne, tunda faɗuwa ta same ni da asara, in je in ƙirga asara ni kaɗai. Na shi shikenan. Haka nan na tafi abuna da asarar. Na bar su. A nan muka ɓata. Amma ka duba, ya dawo 2019 yana yin PDP sa, shi yasa don Atiku ma na yin PDP. Don ma ɗauka ma zai samu ticket ba. Na zo na dawo, ni na APC na. Mu ne mutanen Buhari, mu ne mutanen Bindo. Da ya zo ya samu ticket, abokanai na suka haɗu suka zo. Ce Gago, ya ce muna buƙatan ka tafiyan Waziri na waziri abun Turaki na. Ce me zai haɗa da magana Turaki? Kuna ga abin da mutumin na ya mini, kuna ga irin abubuwan da zai same. Suka ce a'a. Ka dubi in Atiku ya zama shugaban ƙasa, alfarman da Jada za ta samu. Ka duba alfarman da Adamawa za ta samu. Ka dubi kaza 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 kaza. Ka yi don mu, ka yi don ƙasanmu. Mun san ka da kishi. To Umaru, sai wani ɗaya daga cikinsu, inda suka ɗaya daga cikinsu wanda ya kifar da ni. Sunansa ya masa da amini na ne, ya ce mini, to Umaru, tambaye ka mana. A tarihi ma wani mutum ya taɓa barin gidan Waziri ya tafi Allah ya fifita shi kamar da Allah ya maka? Ai Allah ya maka komai. Waziri yana son ka, amma ko yanda ne kake da matsala da su a gidan. Ni ina magana da Waziri, Waziri masoyinka ne, ka yi haƙuri ka zo ka tsaya bawan Allah nan ko don mu. Ya ce mini, na san ba za ka ƙi mini samu ba. Ya ce kai ka sa ni fa na bi Waziri, ni tun da nake dan gidan baban gane ina bin su mai gida na da su Sulai Bagudu, kai ka raba ni da group ɗin fa ka kawo ni gidan Waziri. Na ce haka ne. Ce to kuma yau ai duk muna da hakki a kanka, dole ka zo ka jagorance mu tafiya. Na ce shikenan. Na ce na yadda zan yi don ƙasanmu, don kuɗi. Billahi lazi la ilaha illa huwa, ba abin da ban yi ba kan harkan Waziri, ba abin da ban yi ba na yin adawa da Buhari. Na tashi daga nan na je Turai, ƙasashe daban-daban daban-daban, ya fi 10 a Turai. Na yi meeting da leaders na diaspora wanda na san su through connection na zama na APC. Mun haɗu a wasu seminar, sun zo Nigerian diaspora meeting a nan. Na je na bi kansu ɗaya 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 ɗaya, na yi magana da su, na ce su taimaki bawan Allah nan, ga muhimmancinsa, gashi gashi gashi. Na shirya masa meeting, ya je ga wasu a can America, Ingila, a Germany, a ina ina, a Brussels. Na shirya masa program, ya zauna da mutane, sun ba da goyon ba, sun ba da taimako, sun kawo dukiya, sun kawo jama'a, mun shiga zaɓe. Allah bai ba.
Allah bai ba. Duk abin da za mu yi don Atiku ya zama shugaban ƙasa a rayuwa na tun 1992 ina fama in yi abin da zan yi Atiku ya shugaban ƙasa. Allah ne bai ba. Na bi ina mutane na dakarun iskan nan suke ba sa wurin.
Wanda suke nan yanzu.
Wanda suke holon banza yanzu, kuɗin jirgi tukuna, ni business class nake hawa duk inda zan je a duniya. Ka yi lissafi kuɗin jirgi zuwa America, ka yi lissafi daga kuɗin jirgi zuwa Brussels, zuwa Europe ɗin, zuwa Ingila, zuwa me, ka yi lissafi zuwa Paris. Da kuɗi na in biya hotel, ci abinci, in biya kasa a Turai in za ku yi meeting a hotel za ka biya kuɗi a shirya muku wurin da za ku zauna. Da kuɗi na nake biya. Abinda nake faɗa na Atiku na nan bai mutu ba, da wayanda muka yi da su suna nan. Ban karɓi ₦10 a wurin su ba, ₦10 ban karɓa wajen su ba. Da kuɗi na na yi don ƙauna, don taimaki ƙasanmu da mutane da suke gindinsa su samu. Nan na san ni ba zan samu ba wallahi. An gama bai samu ba. Me zai faru? Daga baya akan abun banza da bai kai komai ba suka jawo ni, suka kawo ni PDP, suka min cin fuska, suka wulaƙanta ni, suka lalata ni a idon duniya. Wai ni kamar ni Kalkulet dai, wai su jawo ni su kawo ni PDP, su zo su ce mini wai in tsaya zaɓe, su haɗa baki da ward executive na Jadawan ward, wai su ce a hana ni waiver. Ni da na je na fasa Jadawan ward, na fasa in je ward na hana kan kai kanan, in je na hana ka kai kanan, har na maka nasara, na buɗe local government har na kawo ka state. Sannan wasu manyan mutane suka karɓa suka tafi da kai national, aka maka waiver ka tsaya zaɓe. Ni ne zan zo Jada ku jawo ni ku zo ku shigar da ni abu ka kaskantar da ni. Na ce shi kenan, babu komai, Allah na nan. Sallame su na tashi na tafi. Wai shin mutumin da zaka tashi kullum a rayuwanka kana masa alheri, kana masa fatan alheri, kana masa biyayya, amma in ya tashi sakamakon da zai maka na wulaƙanci, na ƙaskanci, na cin mutunci, shin wannan mutum in ma ƙanin ubanka ne ba za ka rabu da shi ba? Kai barin gaya maka, Atiku fa aminin babana ne. Duk da babana ya girme shi bai kasa da shekaru 30 ko akalla babana ya girme shi da shekaru ba su kasa 25 ba ko 20 ba. Don Atiku ya kai 80 yanzu akalla.
Yanzu haka?
Eh, just kawai wannan shekarun boko ne. In ka bi siyasa na abun nan shekarun gaskiya ya kai 80. Don sa'o'in sa da shekarun su aka yake. So babana aminin sa ne. Babana mai arziki ne da Atiku zo zai siyasa. Ga su kuran ga jara shaida su suka sa suka kawo suka haɗa su. Babana ya bi Atiku da dukiyansa da lafiyansa da ƙarfinsa, ba abin da bai ba kan Atiku a doron duniya nan. Ba abin da mutum ɗan adam zai yi a kan mutum da bai ba a kan Atiku. Yau wannan tsoho yana kwance bayi da lafiya, shekaransa 14 a kwance. Atiku ya shiga Jada ya fita kamar bai san kamar akuya ne yake kwance a gurin. Wa'inda ba su kai ubana daraja ba a garin ya same su, sun samu rashin lafiya, ya musu jinya, ya gina musu gida, ya kai su umra, ya kai su Maka, ya biya kuɗin gado, ya yi wace shegantaka duka. Amma ubana bai dace ya masa mutunci ya aika mata waga a ce a je gaishe shi ba. Bai ce Alhaji Bello ga kuɗin magani. Darajarsa bai kai ya biya ya ce ba an gaida tsohon nan. Kai an taɓa yin siyasa fa da muke gwagwarmaya da su Atiku da su Boni a maganan Bafetel fa. Babana ƙin bi na yayi ya biya Atiku don tsananin son Atiku. Muka kada su zaɓe, Atiku ya je rusa zaɓen a kotu. Ni kuma lokacin advisor nake. Na zo na samu babana na ce masa, to baba, ka yi mini karamci. Ka gani fa na farko Nyako surkinka ne tun da na auren yarsa. Na biyu ya bani advisor, na samu rufin asiri. Da shi nake wa family nan tallafi yanzu. Don Allah wannan zaɓen da za mu yi na biyu, ka yi haƙuri ka dawo PDP, ka taimaka mini don karin ji kunya. Ka sa abin da tsohon ya gaya min? Ya ce mini ba advisor kake ba. In gwamnan Nyakon za a baka ni ba zan bar Atikun bi ka ba. Billahi lazi. Kuma bai bi ni ba.
Kana ji?
Saboda son Atiku.
Saboda son Atiku. Sai na je Jada, na je na hau drum ambulo, na yi lecture, na ratsa zukatan mutane. Wallahi tallahi sai su sako babana a mota, sai su kawo shi bulo bayan na sauka. Billahi lazi sai su dora tsohon na kan drum ya rugurugu da zance na. In na je yabi, in na je Ganye, duk inda na je, ba inda na yi lecture, billahi lazi da mutane ba kawo bana ya hau lecture ya ce ya yi watsi da magana na ba, don tsananin son Atiku. Amma the same tsohon da ya maka wannan yana kwance, ka bar ni da jinyarsa, duk da ubana ne, hakkina ne, yes. Amma soyayyan da ya maka fa, dukiyansa da ya kashe a kanka fa, wai ba za ka zo, ba za ka je ka ga tsohon nan yana kwance ka gaishe shi ba? Mutumin da yake da shekara 100 a duniya, kai ko ya ce Allah ya maka albarka, ka san inda za ka kare. To wai mutumin da ya min wannan, wai wani yana gaya min wai in bi Atiku zaɓe, wai don ban bi Atiku ba kana fushi. Kai din wa? Kafi ubana da yake kwance bai da lafiya? Kafi uban da ya haife ni yake kwance a wannan ɗaki wanda Atiku yake masa kallon banza? In bi Atiku ya zama shugaban ƙasa don ya zo ya yi tofi, ubana ya tashi ya tafi da ƙafa, ko kuma ya mini albishir da aljanna duniya? Sai ka ce ban haifu ba? Ai ni ba shege bane a wuri, duk wanda ya ga kamanni na ya san ubana ne ya haife ni. Babu wani fargaba a ciki. Ni ba dan fari bane, sannan kuma kamanni na bai kauce da na ubana ba. Ba yadda zaka zarge ni sam, ni ba shege bane. Dole in yi abin da ya kamata a wannan shekaru na ɗin nan. Ni magana bin Atiku a siyasa, wai ya zama ko shugaban ƙasa ko ya zama ko me ruwana, ni kam ni dai ni kaɗai ni calculate ba zan bi shi ba. Don a wurina na tabbatar Atiku ba mutumin kirki ba, ba yi da adalci, bai san mutunci ba, bai da kara, bai san a masa ba, kuma ba zai tausaya maka ba, ba zai tuna kai wani abu ba, ba zai baka daraja ba, baka da galihu a wajensa. In ya gama amfani da kai, maganan ka ya ƙare.
Amma waɗannan kalamai naka sun yi tsauri, bai kamata a ce shugaba kamar wannan kake faɗan irin waɗannan abu a kan To ai ya kamata a ce a ɗan saka ya ai.
To ya same ni ne. Shin abubuwan ina zuwa mana, Ina zuwa dai. Haba malam, kai kuma yanzu shugaba Buhari ba shugaban ƙasa ba? Bai fi Atiku shekaru ba? Yanzu wayanda suka san shi da yake abun da ba kyau, irin su Buba Galadima da suke faɗa duniya suna ɗaukar su banza, yau ba su gani ba ne? Akwai maganan da suka faɗa kan Buhari bai tabbata yau ba ne? Muka namu fa mu ba ruwan mu fa. In ka ga dama kai, in ka ɗauka ka fi calculate wayo da daraja, kai kana gan Atiku ya je zama wani abu, zaka zama wani abu, ga ka ga Atiku fa, ku je ku zama. Ni ba na ciki, don na san duk abin da Atiku zai zama a duniya, ni calculate ba zai tausaya min ba, ba zai min alfarma ba, ba zai tausaya abin da na aihu ba. Bari in gaya maka ka ji da kyau. Yara na fa a makarantarsa suke makaranta, tun ina biyan 7,000 ne a makarantarsa har na biyan 1,700,000. Shekara 20 da wani abu a makarantarsa yara na suke makaranta. Na rantse maka da zatin Ubangiji, ga record. Kai dan jarida ne, in an ce ma na ƙarya, ka samu dan gidan Atiku su baka record, ka je Abti. In akwai ranar da Atiku ya taba ce a rage min naira 1,000 a cikin kuɗin makaranta. Shin in Atiku ya ce a rage min 50% kamar da yake wa sauran mutane, kam ni kam bai taimake ni ba ne a zamanin yau na? 100% nake biya a makarantar shi. 100% nake biya a makarantar Atiku. Bai taɓa min sauƙin naira 1,000 ba la. So ni kam mene mutum yake so, mutum me zai gaya mini ne wai? Me mutum zai gaya mini? Na ce ban bi ra'ayina ne, ni ne na cutu, ubana ne ya cutu, zuriyarmu ne muka cutu da bin Atiku. To me nawa? Kai da kake ka yarda Atiku mutumin kirki ne, adali ne, shugaba na gari ne, zai kawo alfarma, zai hana Boko Haram, zai hana kidnapping, zai me, tunda ka yarda da wannan, je ka bi shi. Idan ya zama shugaban ƙasan, mu kan ga mu ga ka, ga ido mu, me zai faru za mu gani. Amma ni ban yarda da wannan ba, ban yarda zai iya yin wannan ba, don na san shi. Ban yarda ba da wannan, halayensa bai nuna mini shi mai iya yin wannan ba ne.
Menene saƙonka a ƙarshe?
Shi ne duk wanda yake son Atiku ya je bibin Atikunsa. Ni da bana son Atiku ya yi haƙuri ya bar ni da ra'ayina. Kar ya damu kansa, ba zagin da za ka yi mini da ba zage ni ba, ina siyasa shekara 33. Ba yabon da za ka yi mini a siyasa da ba yaba min ba, shekara na 33. Babu wani abun da za ka faɗa mini akan Atiku ko yabo wanda ban sani ba ne. Wanda mu yabon da mu ba mu yabe shi ba, ƙarya kake, ba za ka iya yaba Atiku yadda muka yaba shi ba.
Ba za ka iya tallata Atiku yadda muka tallata shi ba. Ba ka da dama da za ka bauta Atiku yawan shekarun da muka bauta masa. Don haka kai da ka shiga sabon shiga barawo da sallama, je ka fama, ni kuma ka bar ni da ra'ayina. Ban yi kuma ga hujjata. Shi ne gaskiya.